Ne mai suna Husaini Yakubu, Allah ya taimake ka, yabanya Allah ya fushe ki fari, ku riƙe Kanawa da amana. Allah ya taimake mu. Daidai wannan lokaci zan yi addu'a da yabawa ta musamman ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da shugaban 'yan sanda na farin kaya na jihar Kano da shugabanni da civil defense da majalisun nan na gwamna ta sarki da mu talakawa Kanawa. Da mai kace Kanawa? Na ce ofishina na aiki ne a mataki na ƙasa da ƙasa, Kano na ciki, amma Filato garinmu na gadon gado. Yawa, don kar wani ya sa kwaɗayi a gidajenmu na Jos. Insha Allahu wannan headquarter da aka haɗu aka kai mana hari a masallacin Idi, na rubuta takarda daga ofishinmu na bayar matakin ƙaramar hukuma da jiha da ofishin shugaban ƙasa da majalisun dattijan Najeriya da majalisun dokokin Najeriya, na aika Majalisar Ɗinkin Afirka da Majalisar Ɗinkin Duniya, na ce ga abin da Kiristoci suka mana a Jos, jihar Filato, sun kewaye mu da dardumar sallar Idi a hannun mu, suna harbinmu da bindiga da duwatsu a gaban janar-janar na soja, a gaban kwamishinan 'yan sandan jihar Filato, a gaban wato civil defense na jihar Filato. Watakila wani ya ce me yasa baka kira daraktan SS na jihar Filato ba? Ya taka rawa alheri, Allah ya taimake shi. Ba musulmi ba ne, amma Allah ya sa ya musulunta don ya riƙe ofis ɗinsa da kyau. Saboda haka ya jama'a, wayannan jagorori namu, ya Sardaunan Kano, ga wakilin mai martaba Sarkin Kano, Profeso Hassan wato Hashim, kowa ya gan shi ya ga simatu salihina, fuska ta mutane managarta. Allah ya sa girma ya ɗore tun daga duniya har gidan aljanna firdausi.
Amin.
Zai mana jawabi a madadin sarki, wakilan gwamna za su zo su mana jawabi. Sa'ilin nan za mu sanya shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa ya rufe mana da addu'a, mu kama hanya kowa zuwa gida. Amma abin da nake so ya jama'a, zamani ake sallata, shika-shikan musulunci guda biyar ne: tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. To jama'a, azumi ya tinkaro. Ubangiji ya yi kira ga masu imani, zai ba da aikin da sai da imani za a yi. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya jama'a, wannan aya a wani littafi take?
Qur'ani.
Zancen wa?
Allah.
Wanda baya faɗa ta tashi.
Insha Allah.
Zai ba da wani aiki. Allah shi ya halicci kowa, shi ya halicci komai, shi ya halicci nagari, shi ya halicci mugu. Allah shi ya halicci mumini, shi ya halicci kafiri, shi ya halicci manafiki. Amma da zai ba da umarnin yin azumi, sai ya waro muminai kawai ya kira. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, kutiba alaikumus siyamu, an rubuta wajabcin azumi an ɗora alaikum a kanku, ba ku ne farau ba. Kama kutiba alal ladina min qablikum, Kamar yadda aka rubuta wajabcin azumi aka ɗora alal ladina min qablikum akan wa'anda suka yi rayuwa suna musulmi gabanin zuwan ko tun zamanin annabawan farko. Me azumi? Azumi a harshen Larabci shine al'imsaku, kamewa. A shari'ar Musulunci azumi al'imsaku anil akli wa shurbi wa ghishyanin nisa'i min ɗulu'il fajr sadiqi ila ghurubi shamsi bi niyyatil ibada.
Na'am.
Mutum ya kame, kar ya ci abinci, kar ya sha abin sha, kar ya biya buƙata tsakanin namiji da mata, tun daga hudowa alfijir na gaskiya, ba wanda yake fara ketowa daga baya ya ɓace ba, tun daga wannan ila ghurubi shamsi, kaskon rana ya faɗi, mutum ya yi wannan biniyatil ibada, da niyyar bautawa Allah, shine azumi. To a cikin shika-shikan Musulunci guda biyar, Allah ya wajabta azumin Ramadana, sai ce sharu Ramadana.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
Allah sai zaɓar mana watan da za mu azumi a ciki, ba watan kalandar Turawa ba ne irin su January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November. Ba a wannan Allah ya samu ba. Sai ya rubuta mana a watannin farin wata: Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thaniya, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajji, 12. Wannan na watannin farin watan da shi Allah ya ce mai azumi, ba da January, February ba. January, February na da wani irin tsari. A shekara watannin nan 12 na kalandar Turawa yana da kwana 365 da wa'yansu sa'o'i, wanda idan an shekara 4 za su kumbura su kai da wato ainihin 66. Amma watannin Musulunci su 12n suna da kwana 300 wato da 54 da wa'yansu sa'o'i. In an shekara 4 za a yi shekara mai kumburi, ko ta Turawa ce Libya. To sai ya zaɓa mana na farin wata wanda yake da wani abun sha'awa da nuna adalcin Allah. Idan aka yi Ramadana bana, to na baɗi sai ya ci gaba da kwana 11. Ana yi, ana yi, cikin shekara 36, ƙasar da ake Ramadana a zafin bazara, wata ran sai ya dawo damuna. Wanda suka yi a yankinsu na damuna, wata ran sai ya koma musu bazara. A cikin shekara 36 ya raba wa duniya, kowa ya samu, ya yi lokacin zafi, ya yi lokacin sanyi, ya yi lokacin damuna, ya yi lokacin kaza. Sai zama akwai adalcin Ubangiji a ciki. Da Januware, February ake yi, to idan aka yi sa'a aka ce a August ne, ha abada August zai zo a damuna. Da wanda ya zo musu ce ba mu yadda ba. Da zarar mai alfarma Sarkin Musulmi ya ba da sanarwa an gani, mu 'yan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna muna ɗauka ko ba ma ɗauka?
Muna ɗauka.
Mu ba mu da rigima akan wannan. Sai aka zo mana da kwamfuta kuma aka kira mu Abuja, muka je, sai da muka gabatarwa da mai alfarma Sarkin Musulmi da taro ɗin gurare na hujja, littattafai 33.
Cewa ba da kalanda ake la'akari ba, da ganin wata ake yi. Mu al'ummar musulmi kuma da Allah ya bar mu a watse, da sai a ce ku yi azumin wata ɗaya a shekara. Ba shakka da haka umarnin ya fito, da wani ya yi nasa a Almuharram, da wani ya yi nasa a Safar, da wani ya yi nasa da rani, da wani ya yi nasa da damuna. Amma sai Allah don ya haɗa kanmu kar mu tarwatse, sai ce sharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Wani wata Allah ya zaba mana mu yi azumi a matsayin shika-shikan musuluncin nan guda biyar? Wa somu Ramadan, azumin Ramadana ne. Ta sai aka ce ga wani kwamfuta an buga yadda za a yi a ɗau Ramadana na shekara 100, kwamfuta ya riga ya yi bayani. Jama'a, wannan abu ya yi daidai da tsarin shari'ar Allah? Muka ta muka ce mai alfarma sarkin musulmi a gabatarwa da sarakuna wannan tsarin da turawa suka kawo ya yi daban da karantarwar manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mu da gani za mu yi aiki. Sai mai alfarma ya ce to a kira mu. Rana aka je aka yi wani kallon kallo, gani ga Ɗahir Bauchi, ga su Malam Ƙaribin Lahi, ga su abin nan daban-daban wanda mun sha bamban a wajen fahimta, amma kowa a cikinmu mai rubutun ƙidayar jama'a ya zo ya ce me addininka, kowanmu zai ce musulunci. Daddalewa kuma sai an zo littafin Alƙur'ani da hadisi, nagari zai tashi da girma da daraja da tuta a duniya da lahira. Ɗan duniya kuma zai ɗanɗana kuɗarsa sakamakon son zuciyarsa. Sai aka ce to ku zo ku tauna. Ranar muka zo Rediyo Kaduna muka yi jawabi, ikon Allah gaba ɗayanmu ba wanda ya fanɗare, kowa ya yi bayanin cewa sai an ga wata, in an ga wata mu sanar da mai alfarma sarkin musulmi. Aka ba mu wayoyin waya mu aika masa. A ƙa'idar musulunci dole ne faɗar gaskiya, dole ne cika alkawari akan gaskiya, dole ne biyayya ga na gaba, dole ne tausayin na baya. Da muka ji an ga wata, ofishinmu na ƙasa aka yi ta bugo mana waya daga Najeriya nan jihohi daban-daban. Muka tabbatar wanda duk ya gani sai mu ce je ka wajen sarkin yanka naku. An aiko mana daga Bauchi, muka ce ku je ku samu mai martaba Sarkin Bauchi. An aiko mana daga Yola, muka ce ku je ku samu mai martaba Lami ɗan Adamawa. Sai da aka gama gaya wa sarakunan nan suka ce Allah ya muku albarka yan izala, za mu sanar da mai alfarma sarkin musulmi. Mun bi hanyar da ta kamata ko ba mu bi ba? Daga baya, bayan na tattara ni kuma na buga wa mai alfarma sarkin musulmi wanda sun ba mu lambar waya, Allah ya ji kan Farfeso Gwandu.
Amin.
Shi ne wanda yake jagora na kwamitin ganin wata a gidan mai alfarma sarkin musulmi. Muka ce gashi mun ga wata a gu kaza da gu kaza, mun tabbatar mun je mun gaya wa sarakunan musulunci. Ya ce insha Allahu ku saurara za ku ji a rediyo, za mu sanarwa mai alfarma. Tsayi tsayi tsayi, me kenan muna ta jira ba mu ji ba. Sai muka duba idan fa alfijir ya keto ba fa mu niyyar azumi ba, to azumin sai dai riƙon baki a biya daga baya. Don me hakan bai dace ba? Kuma ya kasa da ya sha ruwa sai ya yi kafara, sai ya da ya sha. Sai muka aika wa waɗanda suka yi waya muka ce to mun bi matakin duk da ya kamata tunda mu a haɗe muke.
Malama kusan 500, Allah ya kai kowa lafiya.
Amin.
Allah ya ba su ikon karantar da mu, mu aiki da abubuwan da za su karantar da mu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Malam Musa, bismillah.
Malam, mun samu takardu da yawa na roƙon addu'a, a shigar da su ga baki ɗaya. Na'am, dan saurare mu kaɗan mana.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى
يكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ƙaddari rayuwarmu ta zo ga wannan sahiya, kuma muka haɗu a wannan gari mai ɗimbin tarihi, birnin Musulunci, shine garin Kano, ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, kafawa a Sheikh Ismaila Idris. Muna masa addu'a Allah gafarta masa, shi da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi. Kuma muna addu'a ga jagororinmu na yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da Sheikh Abdullahi Balalau. Allah taimake su ga wannan gagarumin aiki da aka sa gaba na ciyar da addinin Musulunci gaba, mu ga cewa shari'a da Alkur'ani ta mamaye wannan ƙasa ta Najeriya da makwabta da kuma duniya baki ɗaya. Ya ku mutane, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wata sura wadda Imamu Shafi'i yake cewa da ita kaɗai aka saukarwa al'umman Musulunci da ta isan masu. Ita ce Suratul Asar. Allah yana cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da zamani a ɗayan fasara biyu, to ina so in yi nuni akan zamanin. Innal insana, a zamanin rayuwa Allah sai ya nuna jinsi na ɗan adam lafi khusr, haƙiƙa cikin asara yake. Jinsin ɗan adam yana cikin asara. To tun da jinsin ɗan adam Allah ya ce a cikin hasara yake, amma sai ya yi istisna'i ya ce illallazina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, wata wasau bil haq, suka yi majunansu wasicci da bin gaskiya, ko mun wahala, ko mun daɗi, ko mun rashin daɗi, abu gaskiya.
Wata wasau bis sabar, kuma suka yi ma junansu wasicci da yin haƙuri akan ɗa'a da haƙuri akan jarrabawa kowace iri ta taso, a yi haƙuri a bi shari'a. To tun da Allah ya ce innal insana lafi khusr, ashe shi ɗan adam idan ka gan shi cikin abu na asara, to nan ne gidansu. Amma waɗanda suka yi abu wanda ba na asara ba, su ne wanda Allah ya tsame. Idan kawai aka ce ga jama'a za a tsamo wasu ciki, to waɗanda aka tsamo ɗin kaɗan ne daga cikin waɗanda za a tsamo. Saboda haka a asaran nan da Allah ya ce ɗan adam yana ciki, duk layin da ka taɓa mashi ita sai ya zauna. Idan da hankalinsa ma, tun da asarar dama gidansa ne, ta yi daidai da shi, ta yi daidai da al'adarsa, sai ya zauna. In ya gama ba daidai ba, zai ba shi wahalan ya ture, saboda sabo ta zama gida ga ɗan adam, sai waɗanda Allah ya cire, Allah ka samu ne.
Amin.
Misali, abinda ɗan adam asara take ciki, amma kuma saboda sabo da yadda sai ya amince, za ka samu mutum mai hankali, kuma a ce mai ilimi, ko ya haɗa sanin addini da kuma sanin zamani. Idan ka gan shi kana ga wayayyen mutum wanda za a haɗu da shi a ɗaga addini, to amma idan ka duba tauhidi sai ka ga ya rushe. Kana kallon mutum ahali sunna, yau idan yana neman wani matsayi, duk da kasancewarsa ahali sunna, sai in ya zo gurinku ya ce, "Malam, muna da buƙata a yi mana addu'a." Ku ‘yan izala ne, addu'a kuke fi sabilillahi. Kuma shi zai zagaye da kuɗin rago da kuɗin kafin alƙalami, ana ba shi labarin akwai wani wanda shi in yi addu'a, in kamsila ne shi zai ci, in ciyaman ne shi zai ci, in ɗan majalisa ne shi zai ci, in gamna ne ma shi zai ci, kuma ahalus sunna ne mai neman takarar. Idan mutanensa wayanda ba su gane addini ba, kai halinku kenan, ku kuna ci ku ‘yan izala, mu je gun malam wanda in Allah da ya addu'a wannan matsayin za ka samu, ba sai kai ma addini aiki ba in ka samu. To kana ga wannan maganar da shi da miyagu suke yi, to kuma asaran nan dama yana da ɓangare a cikinta. Wallahi sai ka tsinci wasu wanda tsotsayi ya faɗawa sun je ga malamin tsubbu, wai zai masu addu'a su samu matsayi. To inda za ka gane ba dan asara ba, duk wanda Bahaushe ya ce in mutum ya ce zai baka riga, dubi ta wuyansa, in bai da ita ya isa ya baka?
A'a.
To mutumin da ya ce yau kai ne za ka yi ciyaman a garin da yake ciki zaune, ‘ya'yansa suna ciki zaune, iyayensa a nan aka haife su, shi ma ɗan garin ne, yana buga ƙirji tarihin shi ma ɗan gari ne, amma zai baka wani abu ya maka addu'a kai kai ciyaman ɗin. Kai in ba asara ta ɗan adam ba, kana jin ya fi son ka da kansa? Kana jin ya fi son ka kenan da ‘ya'yansa? To idan dai ni zan yi in roƙon Allah ko zan ba da wani magani a ma ya zama ciyaman, ai mulkin akwai daɗi.
Bari.
Sai ni in zama tukunna kafin ka zama arama.
Ko shakka babu.
Amma sai mutum ya maka wannan saboda ɗan adam yana cikin asara, shi koda yana da ganewa, in an faɗi asarar tana rinjayar ganewansa, sai ka ga musulmi ya je gun mai tsibbu ya ba shi kuɗi waye mulki, amma shi mai tsibbin ubansa bai yi ba, kakansa bai yi ba, shi bai yi ba, ɗansa bai yi ba.
Allahu akbar.
Jama'a, akwai abin lura a nan ko babu?
Akwai.
Inda gaskiya ne, mi zai hana ya yi?
Ko shakka babu.
To wallahi ya ku musulmi, mu koma ga Allah. Idan ka je gun wannan malamin ka tsugunna, ya gaya maka wannan zance, ka yadda, haka ɗauki wani abu da sunan abin da ya nema ka bashi, da kai da Alƙur'ani ya yi gabas, kai kayi yamma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
To, aran ma ya kamun gudunmuwa, zan zo kanta. Wato wanda ya je tsugunna ga wani da suna a ransa ya masa daɗi, ya tsara masa yadda zai yi ya samu mulki, ko yadda zai yi ya samu kuɗi, ko wannan mata da ta riƙe masa a zuci yana so, aka tsara masa ga yadda zai yi zai aure ta, sai ya ji daɗin wannan a zuciyarsa, to ya kafurcewa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam qal: man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu fi ma yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je ma wani boka mai wuri, mai jaka, mai zabira, mai izga a hannu, baƙin boka kenan.
Allahu akbar.
Kowa ya gan shi ya san boka ne. Ko boka wanda zai buɗe ƙur'ani ya ce ya nuna maka tsakanin ha'un da shinun waɗanda suka fi yawa, da shi zai maka fassara. Ko boka da zai kama Allahu layi ɗaya, Muhammadu layi ɗaya, in ya gama da shi zai maka fassara. Ko boka da zai nuna maka wani abu wanda in ka taɓa na ƙasa ko ka taɓa na tsakiya ko ka taɓa na ƙasa, da shi zai maka fassara. Wa'annan baƙaƙen bokaye. Ko kuma farin boka wanda zai ce zan ma addu'a, idan ne ma addu'a, wannan addu'ar za ka samu abu kaza, za ka samu kuɗi, ko za ka samu aure, ko za ka samu matsayi, sai ka gaskata shi da irin abin da yake faɗa, ko ganinka ka ɗauke shi malami. To Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan yadda da kai ka kafurcewa abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Alkur'ani. Saboda haka ya ku musulmi, mu riƙa duba gaba, mu duba baya. Abin da kake da ilimi ana ma bayani sai ka gane, amma kuma sai ka je ka fada cikin wannan haɗari, saboda ɗan adam jinsinsa a mafi yawa yana cikin asara. To ya za mu riƙe sunna mu tafi gam gam gam? Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri. A kan me za ku yi haƙuri? A kan wannan gudanar da kalmar da kuka faɗa ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ku yi haƙuri wajen gudanar da ita da abin da wannan kalma ta ƙumsa, yadda za ku rayu, don rayuwarku tana ciki ba ta rage komi ba. Ku yi haƙuri wajen riƙe gaskiya, koya ta zo maku, ko kuna so ko ba kwa so, ku yi dauriya, ku yi haƙuri, ku riƙe ta. Sannan Allah ya ce wasbiru, aka yi adafin isbiru da wasbiru. Bayan Allah ya ce ku yi haƙuri, to a cikin haƙurin ma kuma ku daure, ku yi dauriya. In baka daure ba a kan hanyar Allah, shaiɗan yana nan, wakilansa suna nan, duk inda za a zargo ka to nan ne shaiɗan zai je, in bai nasara ba ya turo wakilansa. Saboda haka ku daure, ku yi tsayuwan mai daka akan haƙuri, akan bin gaskiya. Ku gane cewa ba abin da ɗan adam zai aikata ya samu buƙata sai wanda ya dace da shari'a. Ba lokacin da ɗan adam zai rayu minti ɗaya wanda babu shari'ar Allah a kansa. To ku yi haƙuri, ku daure akan bin shari'ar Allah. Ku tuno malam mai ahalari da ya ka hadisin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ce wala hillu lahu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama hukumar lahi fi. Bai halitta ga baligi ya aikata wani aiki ko mun kankanta aikin har sai ya san hukuncin Allah ga wannan aiki. Sannan don ka ce kai musulmi, ka faɗa da baki, to akwai magana a baya. Malam mai risala yana cewa la ya kamulu qaulul iman illa bil amal. Ka ce ka imani da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalma mai tsada mai daraja, to faɗanta ba zai cika ba sai ka yi aiki. Idan kai faɗarta kake yi baka aiki da ita, baka cikin masu ita, baka cikin ahli la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ka faɗa amma ba kai aiki ba. Sannan malam ya ce wala ƙaulun wa amalun illa bi niyya. Sannan aikin naka ba zai cika ba ko da ka aikata. Ka yi karatun Alƙur'ani mai kyau ba gyara, ka shafe sura ko sumuni ko hizib, ba wanda ya ce ya kama ka. Ka zo karangado hadisi tun daga mataninsa har isnadinsa, ka kawo shi daidai kuma ka kawo daidai, sannan ka ɗauko fassarar malamai waɗanda suka dace na sunna, ka kawo wannan fassara daidai kamar yadda suka fassara, amma kai a zuciyarka ba Allah kake nihi ba, wata halitta kake nufi, ko a gode maka, ko a yaba maka, ko a ce kai ka iya, baka cikin ahali la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka faɗan kalman ba zai cika ba sai in ka yi aiki. Inda ka aikata ma ba zai cika ba sai ka yi don Allah shi kaɗai, baka haɗa shi da kowa ba. Sannan wannan kalma taka ta samu shiga. To kaga da Allah ya ce ku yi haƙuri, ku yi dauriya, sai Allah ya ce wa rabidu.
ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Wa rabidu, kuma ku yi zaman dako. Yanzu in muka ce ‘yan izala su yi zaman dako, ya za a yi kenan? Za mu je mu aje dawaki ne ko jakuna mu ce a tare ka wanda ya shigo Kano? Haka ne zaman dakon na yanzu? Ku yi zaman dako ku musulmi, duk abin da zai kawo maku hari ya cuce ku, ku ɗauki mataki akan wannan abin da zai cuce ku. In zaman dakon nan da za ku yi sai kun aje nagartattun 'yan zamani masu ilimi, ku yi zaman dako ku aje. In zaman dakon nan da za ku yi za ku taro wasu injiniyoyi ne, ku yi zaman dakon nan ku aje. Idan zaman dakon da za ku yi za ku tara wata dukiya ne, ku yi zaman dakon ku aje. Ku zama kuna cikin shiri.
Kar a cuci musulunci ta sama, kar a cuci musulunci ta gabanku, kar a cuci musulunci ta damanku, kar a cuci musulunci ta hagunku, kar a cuci musulunci ta bayanku. Ku yi zaman dako gwargwadon yadda za ku iya. Saboda idan kai zaman dako za ka hango ɓanna kafin in mutanen gabas sun hango ta, kafin na kudu su ji labari ta mutu. Idan mutanen kudu sun hango ta, kafin na yamma su ji labari ta mutu. Saboda musulunci ba addinin da ya fi shi zaman lafiya, ba addinin da ya fi shi kare gaskiya, ba addinin da ya fi shi kare jama'a. Musta jama'an nan musulmai ne ba musulmai ba ne, musulunci duk ya kare su. Saboda haka 'yan Najeriya, ku yi zaman dako kaɓɓan na ta shigo Najeriya ta hanyoyin da za ku iya. Sannan Allah ya ce wannan abubuwa da kuka yi na haƙuri da dauriya da zaman dako, to an yabe ku, kun yi aiki. Amma meye gaba? Ku kuma ku bi Allah, ku bi dokokinsa. Wata ƙullaha, ku ji tsoron Allah. Duk aikin can da kuka yi, idan ku ba tsoron Allah a ranku, ta gina ba ta shiga ba. Ku gafa an yi haƙurin, an yi dauriyan, an zaman dako, amma ƙarshe masu aikin sai Allah ya ce su ji tsoronsa, su bi dokokinsa, su bi karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kuka gabatar da wa'ancan ayyuka, kuka ji tsoron Allah, kuka bi dokokin Allah, la'allakum turhamun, haƙiƙatan Allah zai ji kanku, za a ji kanku. La'allakum tuflihun, haƙiƙatan za a rabautar da ku, wato za ku samu babban rabo. Allah ka sa mu ciki. To ashe kun ga jama'a, abun ba ka zauna yadda kake so ba ne, sai yadda shari'a take so. Sannan can mai risala ya ci gaba da cewa bayan ya ce faɗar imani ba ta cika sai an haɗa da aiki, sai kuma ya ce wala qaulun wa amalin illa bi muwafaqati sunna. Sannan ka faɗa ka aikata ba za ka cika ba, wallahi sai ka dace da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan ka ci nasara, ka fita cikin wayancan wayanda suke masu asara. Allah ka cire mu cikin masu asara. Saboda haka ya ku musulmi, mu kiyayi zubar da aƙidanmu ga wata buƙata ta duniya. Duk abin da za ka samu, tauhidin nan shine abin da za ka je da shi lahira. Idan kana da tauhidi, babanka yana da tauhidi, kakanka yana da tauhidi, ‘ya'yanka suna da tauhidi, jikokinka suna da tauhidi. A je tauhidin akwai babba, akwai ɗan ƙarami, akwai siriri, dukkan ku ‘yan aljanna ne. Aya ba za ta zo ba kina lokaci yayi ko? To alhamdulillah. To an nuna min lokaci yayi, kuma ka'ida ce dole mu bi tsari don mun ce muna bin shari'a. Zan dakata a nan. Abinda muka fara faɗa, Allah ya sa masa albarka, in kuskure ne kuma daga wajena ne. Allah shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Arama bashin ayata.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi na musulunci daga shugaban majalisar malamai na Bade a jihar Yobe, kuma ɗaya daga cikin malamanmu masu wa'azi na ƙasa, Ustaz Adamu Muhammad Gashuwa, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba tare da tsawaitawa gudunmawar shine shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos, Ustaz Alhata Abubakar Hakimi, shine zai zo domin ya gabatar da wa'azi. Kafin ya iso, za mu kira Alaramma Ismaila Maiduguri domin ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فلا نباشرون وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله تعالى، نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya mana baiwa da haɗuwa a wannan babban birni na Kano a wannan safiya mai albarka, 18 ga watan Sha'aban, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1433, wanda ya daidai da 8 ga watan wato 7 miladiyar haihuwar Annabi Isa kamar yadda ake faɗa shekara ta 2012. Mun haɗu a wannan babban birni na Kano ƙarƙashin tsare-tsaren wa'azi da karantarwa da wannan hamshakiyar ƙungiya ta yada addinin musulunci ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Ikamatu Sunna ta shirya gabatarwa a wannan babban birni ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta wannan ƙungiya ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah ya masa jagora, kuma Allah ya taimake shi, kuma Allah ya bashi kariya. Da shi da shugaba na ƙungiya na ƙasa, a Sheikh Abdullahi Balalau, muna roƙon Allah ya taimake shi, Allah ya masa jagora, Allah ya bashi kariya. Da kuma shugaban majalisar agaji ta ƙasa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, muna roƙon Allah ya taimake shi, Allah ya masa jagora, kuma Allah ya bashi kariya. Da kuma mataimakan waɗannan shugabanni a dukkan matakai ta majalisar malamai ta ƙungiya da kuma agaji, duka Allah ya taimake su gaba ɗaya. Kuma wannan matsaya idan ɗan izala ya hauta, ya san yana da magabata a wannan aiki. Don haka waɗannan magabata sun cancanci addu'a. Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, babban malamin sunna wanda ya yaɗa sunna ta hanyar wa'azi na murya, ta hanyar wa'azi na rubuce-rubuce, har Allah ya karɓi rayuwarsa, muna roƙon Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka sa ya huta. Kuma ina roƙon Allah wanda ka nufa da kafa wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, almajirin a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe masa, Allah ka sa ya huta. Jama'a, hakika karatun da alaran ma ya yi, sai karanta wata aya kuma sai ta ja hankalina, wanda na ga ya kamata tunda an kira ni in ce wani abu in yi magana akan wannan aya da abin da suka shafe ta. Allah mai girma da ɗaukaka, a cikin karatun da ka yi alaran ma ka karanta wata aya da Allah ke cewa wa idza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce, ka faɗa masu ya Muhammad, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mu bayin Allah, idan mun tambayi malaminmu na addini, sahabbai a zamanin su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sauran al'umma su tambayi amintattun malaman zamaninsu game da Ubangijinsu Allah, yaya alakarsu da shi yake, nesa yake da su ne ko kuma yana kusa da su? Sai Allah ya ce amsar da za ka ba su ya kai malamin sunna, fa inni qarib. Allah ya ce ka ce ina kusa. Allah yana kusa da ni da iliminsa, Allah yana kusa da ni da ikonsa, Allah yana kusa da ni da rahamarsa. A wannan matsaya da nake, kai ma inda kake, Allah ya ce a gaya maka inni karib, Allah yana kusa da kai. Tunda yana kusa da kai shine ke da gafartawa, tunda yana kusa da kai shine ke da azurtawa, tunda yana kusa da kai shine ke da bada lafiya. Sai ya ce kai ba haka nan ba, ujibu da'awata da'i, ina amsa roƙon mai roƙo, ina amsa addu'ar mai addu'a, idza da'an, idan mai addu'a ya roki Allah, Allah yana amsawa. Jama'a, wannan aya ta kwadaitar da musulmi ya roki Allah kenan ko bata kwadaitar da shi ba? Ta kwadaitar da shi ga bukatarsa ta duniya ya roki Allah, ga bukatarsa ta lahira ya roki Allah. Sai Allah ya ce falyastajibu li wal yu'minu biya. Don haka mu nemi amsawar Allah ta hanyar bin dokokinsa, ta hanyar tsayawa akan karantarwa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma mu yi imani da Allah, la'allakum yarshuduna. Da yin haka nan ne za mu zamo shiryayyu. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, addu'a a musulunci ibada ce. Duk mutumin da yake ganin kamar addu'a ba ibada ba ce, to bai fahimci addini ba. Ƙur'ani ma Allah ya faɗa, wa qala rabbukum
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ya ce wa qala rabbukum, kuma mahalicinku Allah ya umarce ku da cewa ud'uni, ku roke ni, astajib lakum, zan ansa muku. Jama'a, waye ce mu roke shi? Waye mana alkawarin zai amsa? Sai ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai ba sa son su bauta mu, suna yin abin da suka ga dama, su yarkuluna jahannama dakhirin, sai na shigar da su wutar jahannama suna kaskantattu. Don haka wanda ya ki roƙon Allah, Allah zai azabtar da shi. To a sai roƙo ga buƙatar kanka, ga wanda ya cancanci ka roƙon masa Allah ga wata buƙata tashi, ga wanda ya cancanci ka yi masa addu'a ko yana raye ko bayan ya mutu, ibada ce idan ka yi. To abin da ya rage shi ne, idan na zo gabatar da wa'azi, shin bayan na yi wa'azin nan an tashi, ya kamata in yi addu'a na rufe wannan taron wa'azin ko bai kamata ba? Jama'a, Annabi sallallahu alaihi sallama idan ya yi taro kan ya tashi yana rufe taro da addu'a. Kuma wannan hadisi ne wanda ya inganta. Bari in ba da wasu daga cikin littattafai. Ka duba cikin Irwa'ul Ghalil, Sheikh Albani ya kawo wannan hadisi. Ka duba cikin Mishkatul Masabih, Sheikh Albani ya kawo wannan hadisi. To bari in gaya muku sos ɗin hadisin ɗungurugum. Ka duba cikin Sunan na Abu Isa Tirmizi. Abu Isa Tirmizi, hadisin Abdullahi ɗan Umar yana cewa, kuma hadisin ingantacce, ya ce kallama ya kunu kallama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Yakumu min majlisin hatta yad'uwa bi ha'ula'i da'awat, wa fi riwayatin bi hadhihi da'awati li ashabihi. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min da'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alaina masa'ib ad-dunya, ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Saboda haka Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar shi ya rawaito wannan hadisi. Sheikh Albani a cikin Sahihu Sunan Tirmidhi da ya kawo hadisi sai ya ce hasanun. Abdullahi dan Umar ya ce da yawa ana samun mafi karanci manzon Allah ya tashi daga wata majalisa bayan ya zauna da sahabbai fa sai ya yi wannan addu'a wa sahabbansa. Jama'a, annabi yana addu'a wa sahabbai kan ya tashi ko baya yi? Yana yi. Don haka karka yadda ka yi taro baka tashi, baka yi addu'a ba kafin ka tashi, ba ilimi ba ne. Sannan kuma iyayenmu, malamanmu, yi masu addu'a a duk lokacin da munasaba ta kama halal ne kuma ya halatta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ana addu'a wa mamaci. An kai gawa makabarta da aka binne shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Is'alu li aqikumul magfirata was'alu lahu tasbita fa innahu al'ana yus'al." Annabi ya ce ku rokan wa ɗan uwanku gafara, ku roki Allah ya tabbatar da shi, dan a daidai wannan lokaci ana tambayarsa. To watakila wani ya ce, to ai an ce lokacin da ake gabatar da wata huɗuba ce za a yi addu'ar. A ina kuma aka ce kada ka yi addu'ar lokacin da ake huɗuba? Akwai ne? Saboda haka umarni da yin addu'a amran ne mutlak, la yukassisuhu illa nassun shar'iyyun. Walamma lam yadhhar fihi mukassas fa inna at-taksisa liman khassasahu la yu'tabaru bihi. Ita addu'a umarni ne kai tsaye. Annabi ya ce mu yi addu'a wa matattunmu, Annabi ya ce mu yi addu'a wa iyayenmu. Shi ya sa ma Ibn Abdul Barri a cikin littafinsa da ake kira Istizkar da yake magana akan khutba sai ya ce: fa innal murada bil khutba an yashtamila awwalan ala tahmidillahi tabaraka wa ta'ala was-sana'u alayhi was-salatu ala nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa dhikrul ayat fi raqba war rahba, ثم كل ما يجوز فيه شرعا أن يقوله فله حرية أن يقولها الخطيب. Yace abin da ake nufi da khutba ko na wa'azi ne, abin da ake nufi da khutba ko na hawa mumbari ne, abin da ake nufi da khutba ko na shugabanni ne, matukar dai a matakin addini suke so su yi, to khutba abin da ake so farko dai ya kunci farko yi wa Allah godiya, farko yi wa Allah, sannan yi wa Allah wa yabo, sannan kuma yi wa Annabi salati, sannan kuma a karanta ayoyi da za su tsoratar da mutane daga barna, da karanta ayoyi da za su kwadaitar da mutane ga alheri. Sai ya ce wa kullu ma yarahu al-khatibu hasanan ma lam yukhalifu shar'a, da duk abin da mai wannan huɗu yake ganin mai kyau ne matukar bai saba wa shari'a ba. Dan haka babu wani dalili guda ɗaya a duniya wanda malami zai nuna maka nassan minar rasul cewa ya hana yin addu'a ma wani mutum ayyananne wanda aka san alherinsa ga aikin addini. Watakila wannan shi yasa idan ka duba majmu'a fatawa allajnatu da'ima lil buhuth al ilmiyyah wal iftah na Saudiya, lokacin da aka tambaye su inna ba'd al a'imma yad'una li ru'asa'i duwal wa sa'irin nas fi khutbatihim wa hal hadha sahihun am la, aka ce masu wasu malamai in suka zo khutba sai su yi addu'a wa shugabanninsu na ƙasa, sai su yi addu'a wa wasu ɗaiɗaikun mutane, wannan abin ya halatta ko bai halatta ba? Sai wato lajnatu da'ima lil buhuth al ilmiyyah wal ifta na Saudiya, wanda Bin Baz Allah ya gafarta masa shine wanda yake shugaban wannan lajina lokacin da yake raye, sai ya ce fa inna du'a li umumil muslimina fil khutbati wa fi ghairiha Amrun mashru'un wa ma'murun bihi. Yace yin addu'a a khutba ga al'ummar musulmi da kuma sauran al'ummar musulmi da sauran jama'ar musulmi al'amari ne wanda aka san shi kuma ake son sa a cikin shari'a. Saboda haka 'yan uwa musulmi, idan na zo nan na tsaya na yi wa shugaba Balalau addu'a, jama'a yana da bukatan addu'an nan ko bai da buƙata? Wallahi yana da buƙata. Allah ya taimake ka. Don haka ba bid'a ba ne yin addu'o'i wa shugabanni da sauran 'yan uwa musulmi, domin kuwa tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama an ambata Anas bin Malik a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya masa addu'a. Kai ba ma Anas bin Malik ba, akwai wani bawan Allah cikin tabi'i yake, amma tun kafin ya zo duniya sai Annabi Allah ya bashi labarinsa, salihin bawa ne, ana kiransa Uwaisul Karni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, bayan bani Allah zai bayyanar da wani bawa managarci mai suna Uwais. Duk wanda Allah ya kaddari Uwais ya bayyana a zamaninsa, to ya nemi Uwais ya yi masa addu'a, saboda Allah yana amsa addu'arsa. Sai gashi Allah ya bayyanar da Uwaisul Karni a zamanin Sayyidina Umar. Da ya zo Sayyidina Umar ya gane shi ne, ya tambaye shi, ya ce ni ne wani? Sai ya ce ka yi mun addu'a. Ya ce kai da ka yi sahabi ga manzon Allah, kai da ka zamo kalifan manzon Allah, ni da ban ga annabi ba, wacce addu'a zan maka? Annabi ya ce annabi ya ba mu labarin ka tun ka bayyana cewa idan ka yi addu'a Allah yana karbawa. Saboda haka ita addu'a idan dai ba ka yi addu'a bi gairi ma'asur ba, da lafazin da ba a san shi a shari'a ba, in dai ba ka yi addu'a da lafazin da ba a san shi a shari'a ba, to addu'a karɓaɓɓiya ce. Duk wanda yake so ya ce to in lokaci, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisul kudusi, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ana inda zanna abdi bi. Ko babu hadisin nan jama'a? Allah yana cewa ina nan a inda bawana yake zato na. Ni yanzu a nan matsayin wa'azi nake yi, matsayin jihadi nake yi, to zaton da nake yi Allah yana kusa da ni da rahamarsa, kuma ya shirya in roke shi ya karɓa. Don haka Allah ka gafarta wa shugabanninmu, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka shirya da mu. Domin zatona a fagen addini nake, to Allah yana nan a inda nake zatonsa. Don haka ‘yan uwa musulmi, nassi na shari'a idan ya zo mutlak, to ka bar shi a mutlak ɗinsa, kar ka yi masa takasisi biduni mukassas. Don haka ina kira ga 'yan uwa musulmi, wannan haɗuwar tamu ta gaskiya da gaskiya ce, wannan haɗuwar tamu don Allah muka haɗu. Don haka wala yajrimannakum shana'anu qaumin.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah ya ce jama'ar musulmi, kar kin wani, kar kyamar wani, kada fushin wani ya hana ka adalci. Addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Ai idilu, ku yi adalci, Allah zai daga darajar. Huwa aqrabu littaqwa, shi zai kai mu ga jin tsoron Allah. Dan haka ina roƙon Allah ya gafarta wa Sheikh Ibrahim ba mai shinkafa. Ina roƙon Allah, kai jama'a, yanzu jama'a ina zaton duk da ban mutu ba, amma mun san abin da ake cewa mutuwa tunda muna gani. Wallahi tallahi idan ka ɗauki arzikin jihar Kano gaba ɗaya a yau da Allah ya karɓi rayuwar Sheikh Ibrahim ba mai shinkafa, ka ce na ba wa Sheikh Ibrahim ba mai shinkafa arzikin Kano, da wuya idan muhimmancinta a wajensa a halin da yake ciki a yanzu ta kai ka buɗe baki ka ce Allah ka yafe masa, Allah ka ji kansa, Allah gafarta masa. Ko dukiyar Kano ta kai haka a wajensa yanzu? Shi yasa addu'an nan wallahi kar mu daina. Yanzu shi Abubakar Ahmad Gumi, wahalar da yayi a duniya yana karantar da mutane addini, in muka zo muka hau wannan mumbari kam, in dai ba butulci za mu yi ba, sai mun tuna da shi Abubakar Ahmad Gumi, wanda ya san abin da ya sani. In dai ba butulci za mu yi ba, sai mun tuna da Sheikh Ismail Idris, wanda ya san abin da ya sani. To sai gashi malaman Saudiya a cikin fatawa Allajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiyyah wal Ifta suna cewa wayan bagi an yad'uwa li kulli rajulin zukira inda amalin kana ya'maluhu qabla mautihi. Suka ce lalle ya kamata ma ba a yi addu'a wa mutumin da aka tuna shi a wani aikin alherin da yake kafin mutuwansa. Saboda haka ina roƙon Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmi. Hadha qalilun min kasirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shugaban majalisar malamai na Lagos State, Allah ya saka da alheri. Tare da shi akwai Alaramma Abubakar Abu Sumayya daga Mina. Ni ba hange shi ba ko da ko ya zo. Abu Sumayya, don Allah kana kusa ka dan daga kai mu hango ka. Ba nan ba? Alaramma Shehu Ibrahim Kaifi fa yana nan? Wa alaikum salam. A arama. Ba damuwa insha Allah. Ai na ga kai ko? Yawa. Kuma kai da mai karatun duk kuna da tsawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلال وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الكرام. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya nuna mana tsayawa a wannan wuri domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da fatan Allah ta'ala shi mana jagora. Magabatanmu da suka gabatar da wa'azi sun yi wa'azoji daban-daban, waɗanda da nan ma za mu tsaya da wa'azin da suka yi ya ishe mu in dai mun yi aiki da shi ya. Amma shi addinin Musulunci haɗi gare shi, ilimi yawa gare shi, abubuwa da yawa suna buƙata a tattauna su.
Wannan ya yi magana akan aƙida, wannan ya yi magana akan addu'a, wannan ya yi magana akan wannan. To ni kuma insha Allahu ina son in ɗan yi magana game da abin da ya shahi tuba daga aikata laihuhukan da mutum ke yi. Saboda Ubangiji Ta'ala da ya halicce mu shine ƙwaya ɗaya wanda bai da mataimaki, baya da abokin tarayya. Allah ya ce kada mu saba masa, amma da Allah ya san shi ya halicci ɗan adam, ya san irin raunin da aga ɗan adam, ya san irin yadda ya yi ɗan adam, ya san ɗan adam sai ya saba masa, sai Allah ya ce kuma ga hanyar tuba wanda yake idan ka tuba, Allah maɗaukin sarki zai karɓi tubarka, ya karkare maka zunubanka, ya kuma mai da zunuban lada. Saboda shi Allah hikimomi ne yawa gare su. Abinda Allah ke so ka tuba, tuba ta gari, ka yi aiki na ƙwarai. Allah ya ce wa man taba wa amana wa amila salihan
فإنه يتوب إلى الله متابا.
Allah ya ce wanda duk ya tuba, ya yi imani da Allah, ya aikata aiki na gari, haƙiƙa wannan yana tuba zuwa ga Allah, ko kuma Ubangiji zai karɓi tubarsa, karɓan tuba akan wannan laihin da ya yi. Allah maɗauki sarki kai mana jagora. Allah maɗauki sarki ya tabbatar mana laihin wata rayuwa ba ya shafi wata. Wanda duk ya yi aiki na zunubi, shi kaɗai Allah zai ba zunubi. Sai wanda ya goyi bayansa da wanda ya ji daɗi akan abin da ya yi, ya yadda da abin da ya yi, kuma yana son shi ma in ya samu iko ya yi, shi ma zai samu zunubi. Amma dai duk in ka diba, ƙwaya ɗaya wanda ya aikata zunubi shine Allah zai ba sakamako. Allah ta'ala na cewa wa an laysa lil insan
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
wa anna sa'yahu summa Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba wani abu da aga kan mutum ɗan adam sai abin da ya aikata. Allah ba azzalumi ba ne. Idan ka ga mutum ya ɗauko kaya lahira, muyagun kaya, to ba wanda ya ɗora mai shi, shi ya ɗauko abunsa ya zo da su daga duniya. Allah ya ce abin da ka yi shi za a baka. Allah ya ce ba wani abu akan ɗan adam illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura, kuma da sannu ɗan adam zai ga aikinsa, za a nuna masa. Wane ne zai nuna masa aikinsa? Shine Allah. Allah na cewa kullal insani alzamnahu
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Na'am. Iqra, iqra.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Allah da ya halicci mutum ya ce kulla insanin, kowane mutum, alzamnahu da'irahu fi unuqihi. Allah ya lazamta masa ɗa'ira. Wasu na fasara shi kamar wata rukoda wadda ke rakodin ɗin abin da duk kake yi. An sa ma shi a cikin wuyanka, da magana da kai, da abin da ka duba, da wanda ka sa hannu ka taɓa, da wanda ka nuna da baki. Allah na ana ta tarawa, ana ta tarawa. Lokacin da Allah ya karɓi rayuwarka, sadda Allah zai fitar da mutane daga cikin kaburburansu, sadda Allah zai zo tare da mala'iku, sadda Allah zai tara mutanen harko da na ƙarshe, sadda Allah zai tara mutanen kirki da 'yan iska wuri guda, sadda Allah zai tara aljannu da mala'iku da mutane, Allah maɗauki sarki za ya fitar maka da wannan abun. Idan aka fitar, sai a baka ga hannunka. Ya aka baka, sai Allah ya ce maka ta hanyar mala'iku, ikira kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Ka karanta littafinka, yau ka isa ka yi makanka hisabi. Za ka ga mutum ya buɗa yana karantawa. Wani zai fara: yau mun je wa'azi Kano, rana kaza mun je wa'azi Katsina, rana kaza na yi sadaka, rana kaza na yi ma mahaifa na da'a, rana kaza na aikata kaza. Yana ta karatun ayyukan alkhairi, ƙarshen ta zai yanke makan shi hukunci, shi ɗan aljanna ne.
Wani za ka jin rana kaza na ƙulla ma wani shari, rana kaza na je wurin zina, rana kaza na yi giba, rana kaza na yi ƙarya, rana kaza na yi annamimanci, rana kaza na haɗa wane da wane. Ƙarshen ta zai yanke makan shi hukunci ya ce shi ɗan wuta ne. Allah ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka karanta littafinka yau ka isa ka zama kanka mai hisabi. Jama'an musulmi, da wannan ya kamata tunda za a je wannan ranar babu makawa sai an je, dole sai an je. Abubuwan da an ka aikata dole sai an baka su ka karanta, kawa kanka hisabi da kanka. To abin da ya kamata mu tuba ga Allah ga ayyukan da muke aikatawa. Jama'a, in kun kadiba hoshi da makami ya yawa cikin ƙasa, kashin gilla da ake yi ma al'umma ya yawa cikin ƙasa, zalunci ya mamaye ƙasa, babu tsaro, babu kwanciyar hankali, babu zama lafiya. Me ya kawo wannan? Laihuhukan da muke aikatawa shi ya jawo. Don Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin.
Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Allah bai taɓa canza abin da aga mutane na ni'ima da jin daɗi da kirkiza da walwala da kwanciyar hankali da tsaro. Allah ba zai taɓa canza su ba sai mutane sun canza da kansu. Kuna ganin abubuwan da muka samu kanmu ƙasan nan ba mu na jawo maka mushi ba? Da za ka ga mutum ya sa kuɗi cikin buɗin motar shi, daga nan ya tashi ya zagaye Najeriya, duk inda za shi je hankalin shi kwance, babu tashi hankali. Idan aka baka kuɗi ka sa gida ka kwanta ka yi bacci har garin Allah ya waye, babu tashi hankali. Yau ₦100,000 in kana da su cikin ɗaki, rabi da rabi za ka bacci zuwa sahe, saboda jin tsoron abin da ke iya faruwa. Wannan al'amurra musallai sun gabata a ƙur'ani. Allah ya ce da raballahu matsalan ƙaryatan.
ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا.
Na'am.
يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله.
Me Allah ya masu?
فأذاقها الله لباس الخوف والجوع بما كانوا يكسبون.
Kamin Allah maɗaukin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ana cikin wadata da jin daɗi da natsuwa a garin Makka. Arziki na zo masu ta kowane ɓangare, babu tashin hankali, babu fitina. Allah ya aiko annabi ana cikin ni'ima. Da suka bijire ma dokokin Allah, suka ki karɓa abin da aka zo masu da shiya, suka ci gaba da fajirci, Allah ya canza ni'imar. Allah ce ya buga muku misali da wannan alƙarya. Wannan alƙarya kanat aminatan mutma'innatan, can da tana cikin aminci ga natsuwa. Allah madauki sarki ya ce fa kafarat bi an umillahi, sai ta kafirce ma ni'imomin Allah, ta yi butulci. Da haka Allah ya ɗanɗana masu sutura ko kuma kayan sawa na tsoro, ma'ana Allah ya lulluɓe su da tsoro, Allah ya lulluɓe su da yunwa sanadiyar abin da suka kasance suna aikatawa. Idan ka dibi yanayinmu na Najeriya, kai ka san da muna da aminci, muna da wadata, muna da jin daɗin rayuwa. Ka tuna lokuta da na gabata irin yanayin da mutane suke ciki, amma butulce ma ni'imomin Allah, yau ga yunwa, ga tsoro, ga tashin hankali, ga abubuwa daban-daban sun zo sun lulluɓe mu. Wallahi waɗannan ba su da magani illa tuba. Kowa ya san laihin shi da Allah. Duk wanda annan ya san ayyukan da yake wa Allah, ya san laifinsa, ya san abin da ya gama shi da ubangijinsa, kowa ya yi ƙoƙari ya nemi tuba ga Allah. Allah idan aka tuba ya yi alƙawulla daban-daban ga wanda ya tuba. Allah na cewa wa qultu astaghfiru rabbakum.
Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Me za ya yi?
Yursilis samaa alaikum midrara.
Bayan wannan ha.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allah ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum. Annabi Nuhu ana ba da hikaya da shiya ga mutanensa da suka cika saban Allah.
Ya ce ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gafara, Allah ya kasance mai gafarar zunubai. Idan kuka nemi gafara Allah, yursilis sama alaikum midrara, Allah zai sako maku ruwa daga sama masu yawan zuba. Jama'a, akwai arziki cikin ruwan sama ko babu? Akwai wadata cikin ruwan sama ko babu? Idan Allah ya ɗauke ruwa ga shekara, za ka ga al'umma sun shiga cikin bala'i. Don haka in aka tuba ga Allah, Allah zai sako ruwan sama da yawa. Wayum ditkum bi amwalin, Allah ce sai ya daɗe ku da dukiya. Idan aka bar ku cikin talauci, akwai kwanciyar hankali? Allah ya ce bayan ya ba ku dukiya, wa banina, sai ya ba ku ‘'ya'ya. Idan aka so a ɗanɗana ma ku daga farko, sai a baka ɗiya ga su da yawa a riƙe dukiyar. Da zara aka baka ɗiya suka yi ma yawa, babu dukiya, za ka shiga wahala. Wannan ba lafiya, wannan ana neman kuɗin makarantarsa, wannan ana nema a yi masa sutura, wannan sai ka ga abubuwa sun dagule maka. Amma idan kan nemi gafara Allah, sai ya fara baka dukiya, sannan ya biyo da 'ya'ya. Wa ya ja'allakum jannatin, Allah ya baku gonaki na ƙwarai masu 'ya'yan itace. Wa ya ja'allakum anhara, Allah ya baku ruwa wa'anda za ku sha na jin daɗi na ni'ima. Allah ya azurta ku. Jama'a, kada ka ji tsoron laihuhukanka, komi yawan su Ubangiji na karɓar tubarka. Akwai wani mutum ya kashe mutum 99 rayuwar shi ta duniya. Ran nan ya ji cewa ayyukan ga da yake yi na ɓanna, yana son ya tuba tsakaninsa da Allah. Ya je ya tambaya, ya ce don Allah a nuna mashi shin wane ne ya yi kowa ilimi. Akwai wani mutum mai yawan bauta Allah. Jama'a, mu tashi mu yi karatu. Wallahi bauta Allah babu karatu ba ta zuwa ko ina. Illa za ka wa kanka in kana bauta Allah baka da ilimi. Wannan mutum yana yawan bauta Allah, sai aka nuna ma wannan maɓannaci, aka ce ka je ga wani babban malami can. Ya je ya ce gafarta malam, na zo neman fatawa wajenka. Ya ce ni ka ganni nan, rayuwata na kashe mutum 99 duniya. Yanzu gani na zo ina neman tuba ga Allah, ko yana yiwa a karɓi tubata? Dama mutumin riga ce ta malantaka, ba malamin ba ne, jahili ne. Sai ya ce yaya za a yi Allah ya karɓi tubar wanda ya kashe mutum 99? Ya ce babu tuba malam. Ya ce babu tuba. Sai ya tashi ya soka malamin, ya ce to an cika 100 da kai. Shi ma ya kashe shi. Ya fita daga wajen malamin nan, mutunan nan da ya kashe, sai yake cewa to ni har yanzu nan ban natsu ba, bari in sake zuwa in tambaya ko akwai wani malami in je in sake neman fatawa gare shi. Yanzu idan ka kidaya, mutunan nan ya kashe mutum 100 cicif. Lokacin da ya tashi ya je ya tambaya a gwada mashi wane ne mafi ilimi a cikin wannan garin, aka sake nuna mai wani alimun, shi wannan malami ne. Do haraka ta lalace, idan malami na addini ya zo za ka ga ya daidaitar da ita bi izinin lahi. Idan ka ga malami ya hau yana ruguza al'umma, yana toro tsakawunan su, to ka bincika, ba malamin ba ne, akwai matsala. Don haka wannan mutum da aka nuna masa ya je ya ce malam, na zo ina son in tuba, na aikata laihuhuka masu nauyi tsakanina da Ubangijina, na kashe mutum 100 a rayuwata ta duniya, shin ko akwai hanyar da zan bi in tuba? Wannan malamin ya ce masa ya za a yi, wake iya sha makancewa tsakanin Allah da bawa? Ai duk laihin da kake yi, idan ka tuba ga Allah, Allah shina karɓan tubarka. Ya ce mashi abin da nake baka shawara, kaga wannan ƙasar da kake ciki? Ya ce eh. Ya ce kana da abokan da kuke ɓanna tare? Ya ce tabbas akwai su. Dama mai son ya tuba, in kana son ka tuba, to sai ka nisanci abokan da kake zama da su maɓannata, ka koma ga mutanen kirki, da haka tubarka za ta inganta. Ya ce to ina baka shawara ka bar wannan garin, ka je akwai wata ƙasa, akwai mutanen kirki wannan ƙasan suna bauta Allah, ka je ka zauna ka bauta ma Allah tare da suwa. Wannan mutumin da yake yayi niyyar tuba, sai ya tashi ya kama hanya, yana tahiya yana son ya kai wannan ƙasa, sai Allah ya karɓi rayuwarsa sama hanya. Da Allah ya karɓi rayuwarsa, sai mala'ikun azaba, mala'ikun wuta suka sheko da gudu cewa ga wani ɗan wuta ya mutu. Mala'ikun rahama, ‘yan aljanna, suka sheko da gudu cewa ga wani ɗan aljanna ya mutu. Aka zo aka rinka jayayya tsakanin mala'ikun wuta da mala'ikun aljanna. Mala'ikun aljanna na rahama suka ce wannan namu ne don ya tuba, ja'a ta'iban muqbilan bi qalbihi ila Allah, ya ce ya zo tubabbe ya huskanci Allah da zuciyarsa. Mala'ikun azaba suka ce wannan ba mu yadda ba, domin Ya mutu bai wa Allah aikin alheri ko guda ba, tuba kawai yayi. Sai Allah ya aiko wani mala'ika. Adamu Aliyu, mu da wannan. To, Allah ya aiko wani mala'ika. Wannan mala'ika da ya zo, sai ya zo da siffa ta mutane 'yan Adam. Sai suka kira shi suka ce, dan Allah ka zo ka yi mana hukunci tsakaninmu akan wannan matsala. Kaji kaji, wannan mutum 100 ya kashe, ya tuba zai je wurin bauta Allah, Allah ya karɓi rayuwar shi sama hanya. Shin yaya kake gani? Ya ce, to ai yanzu abin da za mu yi, a auna da inda ya fito da inda za shi je, ina ne ya fi nisa? Ya ce idan inda ya fito ya yi inda za shi na nisa, to ɗan aljanna ne. In kuma inda za yana ya fi nisa, to ɗan wuta ne. To da za a zo a auna, cikin hikima Allah da ƙudura Allah da ikon Allah da yadda Allah, sai Allah ya yi makasa wahayi inda za shi na, ya ce ta ƙaro ta dawo kusa-kusa. Wannan ƙasar da ya tasamma, Allah ya ce mata ta ƙara nisa. Ko da aka zo aka auna, sai aka samu inda za yana bai yi nisa inda zai hitowa ba. Don haka sai mala'ikun rahama suka ɗauki wannan mutum aka sashi aljanna. Don haka da wannan sai ka ɗauki ya ibadiyar lazina asrafu ala anfusihim.
يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Na'am.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Na'am. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
Allah saka da alheri. To in ya dawo ya abin nan shi. Allah saka da alheri. Ana Dala, ina wannan abu? Katakon ne. Na'am. Allahu akbar, haka ne. Idan babba mai son addini ya zo, za ka ga musulmi suna ƙara girmama shi. Allah saka da alheri. Wannan sarakuna namu, Allah ya ƙara yin albarka. Allah saka da alheri. Sardaunan Kano ba? Malam, mana. Ai, na ce baka sarakuna ba. Allah saka da alheri. Haka muke so idan aka ce sarakunan mu suna zuwa wajen aikin addini, muna jin daɗi. Allah saka da alheri. To, na'am. Malam Ibrahim Shekarau nasu ai yanzu sarki ne, ko ba haka ba? Sardaunan Kano ne. Shi yasa kai na ce sarakuna. To Allah saka da alheri. Mai funa kuma tun jiya muke tare da shi, Allah ya saka mai da alheri. Tare da shi akwai Ishaqa Ibrahim Kagara, alarama Ishaqa Ibrahim Kagara, bismillah. Dama yana can waje yana karatu, Allah ya dawo mana da shi sai a ci gaba da karatu. Ya zo hutu. Malam arama Ishaqa Ibrahim, bismillah. Wa alaikum salam. Wannan ɗan agaji ana son ganin shi a wajen mimbar, ya sunan shi? To gashi na rubuta, ci gaba. Ayya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا.
إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan babban birni, birnin Kano, Jalla babbar Hausa. Mun haɗu ne don wa'azi na addinin Musulunci. Yadda wannan ƙungiya mai tarin albarka wanda Allah ya mana arziki da ita a wannan nahiya tamu, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris da asasawa, muna roƙon Allah, Allah ya ji kansa. Malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta masa. Kalifan malam bayan rasuwar malam a Sheikh Muhammad Thani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah, Allah ya taya shi, Allah ya taimake shi, Allah ya tsare shi.
Allah ya taimake shi, ya taimaki mataimakinsa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo. Shugabanni na ƙasa.